أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, muna nan muna ci gaba da kawo muku wato muhimman bayanai akan wato yadda ake haɗa magunguna na kowace irin cuta da izinin Allah. A wannan mako muna mako na biyar, za mu magana akan yadda ake haɗa maganin ciwon shuga, wato diabetes, a sauƙaƙe. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yi ƙoƙari a samu littafi da takarda, a tsaya a nutsu tsaf, a saurara, a kwafa, sannan kuma a je a nema. Ga wanda ba zai iya haɗa ba, namiji ko mace, zai iya mana magana, insha Allah za mu haɗa, ko mu ce muna da haɗaɗɗe, duk inda mutum yake za a iya kai masa da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, abu na farko, mun kawo abubuwa guda wato guda 10. Kar a manta a samu garin hulba cokali 20. Ita ma hulba ana samun masu algus ɓata gari, da haka sai a samu 'ya'yanta ka niƙa da kanka ko ki niƙa da kanki, ki ɗebi cokali wato 20. Sai garin zogale cokali 20. Shi ma garin zogale akan samu wasu sun shanya shi a rana sai ce shanya inuwa ce, wacce kuma kuskure ne. Da haka sai ki samu kuka samu wato ɗanyen zogale, sai ka shanya shi ko ki shanya shi a inuwa ya bushe, sai ki ɗebi cokali 20. Sai garin wato hulba, shi ma za a samu a garin habba, za a samu wato 'ya'yan nata, ita ma za a niƙa, sai a ɗebi cokali 20. Sai garin habbar rashad, shi ma za a samu cokali 20. Sai kuma garin tafarnuwa cokali 10. Sai garin kumasari cokali 10. Sai garin kusul hindi bahari, shi kuma cokali 10. Sai wato garin girfa, ita ma a samu mai yajin mai kyau ta Algeria, ita ma za a samu cokali 10. Sai garin roman, shi kuma za a samu cokali 20. Sannan kuma sai a samu ruwa wato lita 2. Wayannan su ne, 'yan uwa masu albarka, abubuwa guda 10 da za a nema. Idan aka samu waɗannan abubuwan gabaki ɗaya aka haɗa su gu ɗaya, sai a samu tukunya mai kyau mai tsafta, sai a juye wannan ruwan lita 2. Kowa riga san lita, za a samu ruwa lita 2, sai a juye, sai a kawo waɗannan wato magungunan gabaki ɗaya sai a zuba. Idan aka zuba sai a dafa, idan aka dafa sai a tace. Wannan hanyar kenan. Idan safiya ta waye, maganin yana da tsari guda biyu. Idan za ka iya, domin akwai wanda baya iya shan magani kafin ya ci abinci. Duk da a zahiri maganin musulunci idan ka sha shi da safe kafin ka ci abinci, abinci ne sannan kuma magani ne. To amma akwai waɗanda gaskiya ba sa iya shan magani sai sun ci abinci. To da haka idan an ci abinci, ga wanda zai iya sha kafin ya ci abinci, zai sha ƙaramin kofi ɗaya da safe, sai kuma dare ƙaramin kofi ɗaya, sau biyu a rana. Ga wanda kuma sai ya ci abinci ne zai sha, shi ma zai sha ƙaramin wato kofi ɗaya bayan ya ci abinci da safe, sai ƙaramin kofi ɗaya da daddare bayan ya ci abinci. Wannan kenan. Ga wanda kuma, domin akwai waɗanda idan shugan nasu ya yi tsanani ana hana su shan zuma. Shi ma ba kuma yasa ake hana shan zuma ba, yawanci zuma ana samun masu yin algus haɗa ta da siga, ko kuma a ce siga ma gabaki ɗaya. Waɗanda za su iya amfani da zuma, likitoci ba su hana su ba, za su iya wato haɗa waɗannan garukan sai su riƙa samun zuma. Idan suka haɗa suka ajiye gu ɗaya, sai su riƙa samun zuma suna ɗiba, kamar a samu rabin lita na zuma, sai a ɗebi cokali 3 bayan an hautsina waɗannan magungunan gu ɗaya, sai a ɗebi kamar cokali 3 ko 4, sai a kwaɓa, sai a riƙa shan cikin babban cokali ɗaya sau biyu a rana, safe, dare, bayan an ci abinci ko kuma kafin a ci abinci. Ga waɗanda ba za su iya shan zuma ba, su ma za su iya, su ma ba a bar su a baya ba, za su iya amfani, za su samu nono na shanu, fresh nono wanda baya da wata matsala, ba a yi dafa shi ba, da safe kafin ya ci komai ko kafin ta ci komai, sai ya ɗebi garin wannan maganin cikin Babban cokali ɗaya, sai ya zuba shi a cikin kofi ɗaya ɗauke da cikinsa na nono, sai ya dama shi sosai, ya kaɗa shi, sai ya ɗaga kai ya shanye ko ɗaga ta shanye sau ɗaya shi kuma a rana, kullum sau ɗaya a rana. In sun samu ne kafin a ci abinci. Idan mutum ba zai iya ba kuma bayan ya ci abinci, abincin ya tsirga masa, zai sha. Wannan shine a taƙaice. Muna roƙo Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya zauna mu da ƙasar mu lafiya. Wannan zaɓe kuma da ke doso mu, Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya zaɓa mana shugabanni na gari, a yi lafiya a gama lafiya. Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.